حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. A yau insha Allah ta'ala darasinmu za ya gudana ne kan wasaya Luqman libni, wasiyoyi wanda Luqman ya yi maɗan shi. Wanda waɗannan wasiyoyi suna a cikin suratul Luqman, wadda ce sura ta 31 daga cikin surori na Alƙur'ani, aya ta 13, wato a shahi na biyu ke. Waɗannan wasiyoyi na Luqman ya taɓa gabata cewa wata ya kamata mu karanta su saboda mu fa'idantu da abin da ke ciki na alkhairai da kuma wa'azi. Wanda waɗannan wasiyoyi da Luqman ya yi maɗan shi, girmansu da muhimmancinsu yasa sai da Allah ya kawo su Alƙur'ani mai girma, sannan kuma suna amfanin malami a wajen tarbiyyantar da al'umma, kuma suna amfanar da iyaye a babin tarbiyya. Allah yana faɗa yake cewa: "Idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun 'azim." Allah ya ce wa idh qala, ka ambata musu ko kuma ka tuna musu yayin da Luqman yake cewa libnihi, ga ɗan shi, wa huwa, a lokacin da shi Luqman ɗin, ya'izuhu, yana yi ma ɗan shi wa'azi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada kai shirka da Allah, saboda inna shirka, lalle ita shirka, la zulmun azim, wallahi zalunci ne wanda yake mai girma. Abu na farko, wane ne Luqman? Luqman, duk malaman musulunci, salafan wa khalafan, tun daga magabata har malaman da suka zo daga baya, sun yi ittifaki cewa mutumin kirki ne, abdun salih, bawa Allah ne na gari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffantar da shi da wannan siffa hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Sai dai inda malamai suka yi saɓani tun a zamanin magabata, kamar yadda idan ka karanta tafsirin Ibn Kathir zaka ga wannan, shin annabi ne ko ba annabi ba? Annabi ne ko ba annabi ba? Wannan malamai suka yi saɓani a kai, saboda ayar da ke kahin wannan, a cikin ta Allah ya ce walaqad ataina Luqman al-hikma, haƙiƙa mun baiwa Luqman al-hikma, mun bashi hikma. To mece ce hikma? Hikma ƙwarewa ke, kamar yadda Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah yake cewa Allah ya bashi hikma, wato al-fiqh fi din, yana da fahimta a cikin addini da kuma gogewa da fahimta da ƙarfin ra'ayi a cikin maganganu da ra'ayukan da yake badawa. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda duk Allah ya nuhe shi da alkhairi, to zai ba shi fahimta a cikin addini. Ka zamanto mai ilimi, mai ganewa, mai basira a cikin addini. Idan kuma Allah ya nuhi mutum da sharri, to baya ba shi fahimtar addini. To da haka Allah ya baiwa Luqman hikma, wanda Allah yake cewa yu'til hikmata man yasha. Allah yana bayar da hikma, fahimta da ƙwarewa da gogewa ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda kaga Allah ya bashi hikma da fahimta da gogewa musamman ta addini, to faqad utiya khairan kathira, an baka alkhairi wanda yake mai yawa. Wanda lafazin hikima wani lokaci a cikin Alkur'ani yakan zo da ma'ana ta hadisi. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku mata annabi, ku rinka karanta abin da ake karantawa a cikin gidanku na Alkur'ani, na ayoyin Allah da kuma wahayi na ainihin hadisi. To lokacin da Allah ya baiwa annabi, ko kuma lokacin da Allah ya baiwa Luqman hikma, Allah ya ce anishkur lillah. Sai Allah ya ce ya gode mishi. Ya ba shi wannan hikimar ne ba dan ya butulce ba, dan ya zamanto mai godiya. Wanda ka'idar Allah, idan ya baka kyauta ta ilimi, kyauta ta mulki, kyauta ta arziki, kyauta ta matsayi, ko ma wace irin kyauta ce, to Allah yana son ka gode mai saboda ni'ima ce ya baka. Ka'idar Allah, in ya baka ni'ima, in ka gode mishi sai ya ƙara. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan kuka gode mini zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuma kuka butulce, to azabar Allah mai tsanani ce. Godiyar Allah kuma ana yin ta ne da ɗaya daga cikin ababe guda uku. Ababe guda uku suke tabbatar da kana da godiya ga Allah. Na ɗaya, har a zuciyarka ka gamsu kai imani cewa kuɗi ko ilimi ko matsayi ko mulki ko darajar da Allah ya baka ko ni'ima da ya baka, mahdu fadlillahi, tsantsar falala ce daga Allah. Ba wai wayonka ba ne, ba wai dubararka bace, ko Allah ya baka wani matsayi ga cewa iliminka da wayonka, ko in dukiya ce ka ce a daga iyaye muka gada da sauransu, a Allah ne ya baka. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadli azim. Allah kuma falalar shi da girma ce. Da haka godiya ga Allah tana fara ne a zuci, ka gamsu cewa ni'ima ce daga Allah, falala ce daga Allah. Sannan na biyu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ajika kana furta. Idan kana da ilimi, ka rinka gode ma Allah da wannan ilimi da ya baka da bakinka da harshenka. Haka in arziki ne, haka in mulki ne, haka in wata ƙwarewa ce, in wata baiwa ce, ajika kana gode ma Allah da wannan ni'imar kuma kana jingina ta ga Allah. Ba wai wayonka ba ko dubarar ka ko wani. Sannan abu na uku da ke nuna ka gode ma Allah da ni'imar da ya ma, shi ne ka bauta ma Allah da wannan ni'ima. In ilimi ne ya baka, ka yi ma addinin Allah hidima da wannan ilimi. Idan dukiya ce, ka bauta ma Allah da wannan dukiyar, ba da zakka, ciyar da dangi, taimaka ma marayu, sadar da zumunta da sauransu. Idan mulki ne, ka tsaya da wannan mulkin naka ga addinin Allah ya yi. To wannan sai a ce wani ya gode ma Allah. Allah ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Wanda ya gode wa dan kanka ne ga gode. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid. Wanda ya butulce ma Allah ya ki godewa ta yadda ni'imar da Allah ya mai a zuciya bai yarda cewa Allah ya mai ba, wa inna ma ya jingina ta ga wani Allah, ko ya butulce ma Allah ta hanyar da ni'imar da Allah ya bashi yake saba mai da ita. Ya bashi kuɗi sai yake saba mai da wannan kuɗin, ya bashi ilimi sai yake saba mai da ilimi, ya bashi mulki sai yake ƙin adalci, yana danniya da wannan mulkin. Allah ya ce fa inna Allah ghaniyyun hamid. Allah mawadaci ne kuma Ubangiji ne mai godiya. Da haka magabata daga cikin salaf sai suka yi saɓani, shin wai Luqman annabi ne ko a'a ba annabi ba ne, wa inna ma mutumin kirki? To shi da Allah ya gaya mana cewa lokacin da Luqman yake ma dan shi wasiya, wa huwa ya'iduhu, ka ambata musu lokacin da Luqman yake ce ma dan shi. Kaga nan uba ne da ɗa. Wannan ya nuna mana cewa akwai tattaunawa da jituwa da fahimta tsakanin ɗa da uba. Wannan yana da muhimmanci a babin tarbiyya. In dai kana so ka yi ma yayanka tarbiyya mai kyau, to sai ya zama to akwai cikakkar fahimta tsakaninka da yayanka. Sai ya zama to kana zaunawa da su, kana hira da su, kana sauraron su. A lokacin za ka gane wai wannan yaron me yake so, a ina ya dosa. Kuma sai ka saka mishi jiki ta yadda za ka iya ganin kuskuren shi da daidan shi don ka ɗora shi akan hanya. Shi yasa kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kowa iya tarbiyya.
To kuma annabi da yake yayi kowa iya tarbiyya, yana mu'amala da yara, kuma yana tausaya musu, kuma yana saka musu jiki. Amma idan ka zamanto cizau, ka ɗaure kanka, baka da alaƙa da 'ya'yanka, baka sauraron su, to wannan zai sa ba za ka iya gane daidai ɗinsu da kuskure ba. Kuma su ma ba su gane wai me kake so, me ba ka so. Yanzu akwai ɗan da zai ce ma ni baban nan nawa ban san wai me ma ne yake so a duniya. In na yi abu kaza tsawa, in na yi daidai bai saka min huska, in na yi shi kullum cikin matsin huska ne. Kaga ya zai iya gane ni kake so da abin da ba ka so? Da haka kada mu fahimci cewa wai tarbiyya sai ka zamanto mai tsanani lokacin kake zamanto mai tarbiyya. La la la. Tarbiyya hikima ce, gogewa ce, basira ce. Akwai lokacin da ake sakan ma yaro jiki, akwai lokacin da ake zauna a tattauna da shi, akwai lokacin da ake ɗaure mai huska, akwai lokacin da ake zazzare mai ido. Ba mamaki ba akwai lokacin da za a iya bugun shi bugu na ladabtarwa ba na azabtarwa. An fahimci wannan? To kun ga nan Luqman ya zauna ne da ɗan shi. Da kaga baka zama da ƴaƴanka, to ka faɗi karo na farko ke. Yanzu akwai wanda za ga irin dattijawan nan, musamman irin tsohin nan masu aƙidar Hausa. Za ga babu tattauna tsakanin shi da ƴaƴan shi. Yadda ka san mulkin soja ne, umarni ne kawai. Yi kaza, bai yi kaza. Mata ma za ka aure shi ne zai ce ma na zaɓar ma wanci. Shi kenan kuma an gama, ba a tattauna. To wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Ɗa zaunawa ake da shi, ɗaya zauna ake da ita a tattauna, a saurara, ka ji ra'ayi, musamman abin da ya shahi rayuwar shi shi, to sai ka ji ra'ayin shi. Kun ga yanzu ko a babin ilimi, akwai wanda shi ne ke yanke ma ɗan shi branch ɗin da zai karanta. Ya ce kawai likita za ka zama, kawai soja za ka yi, kawai kai ɗan kasuwa ne. Wannan kuskure ne. Ka ba shi dama a ji me yake so ya zama. In ya zama to abin da yake so ya zama ɗin ba na ƙwarai ba ne, to sai ka nuna mai illolin abin da ke cikin abin da yake so ya zama ɗin. An fahimta? Sai Allah ya ce wa huwa ya'izuhu, yana ma ɗan shi wa'azi. Ashe kaga wa'azi yana daga cikin hanyoyin tarbiyya. Wa'azi ba abin da ke gyara ɗan adam kamar wa'azi. Wa'azi musamman idan ya zama to da wahayi ake. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Ɗanka idan kana mai wa'azi, musamman kana saka mai jin tsoron Allah, kana ja mai ayoyi, kana jawo mai hadisai, kamar yadda muka saba gaya muku. Ɗanka kada ka sa mai tsoron kanka da kanka, sami shi tsoron Allah a zuciyar shi. To in ya ji tsoron Allah, shi zai sa duk wanda yake sama da shi zai girmamar da shi, na ƙasan shi kuma zai tausaya mai, kuma baya yin abin da baya da kyau kana nan ko baka. An fahimci wannan? Amma in ya zama to ɗanka kai ne kawai yake tsoro, kaga in babu kanan ba zai yi abin da yake so, in ka ita zai yi abin da yake so, ballantana ma in ka mutu kenan gaba ɗaya shi ke. An fahimci wannan? Kuma wannan ya nuna cewa wa'azi ba sai mai laifi yake ma wa'azi, ana yi ma kowa. Mutumin kirki ana yi mai wa'azi, mutumin banza ana yi mai wa'azi, saboda wa'azi asalin shi tunatarwa ce. Da haka Luqman ya zaunar da ɗan shi yana mishi wa'azi. To wannan ƙalubale ne da tambaya a cikin mu yau, mutum nawa ke mai yayan su wa'azi? Ha? Zai yi wahala kaga wanda zai tara 'ya'yan shi ya zo yana musu wa'azi game da tsayar da sallah, ko yana musu wa'azi game da su kula da tauhidi kada su yi shirka, ya yi musu wa'azi game da girmamar da makwabta da kiyaye haƙƙinsu, ya yi musu wa'azi game da tausaya ma wanda yake ƙasa da kai. Mutanen ba su cika yin wannan, amma kun ga mutanen kirki haka suke. Kuma wa'azi na farko da ya mai ya ce, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada kai shirka da Allah. A nan Luqman al-Abdu Salih ya yi aiki da ababe guda biyu da ya kamata ka kula da su. Na farko, bai ce mishi ya gula, ya kai yawo, wanda ce mishi ya kai yawo shi ma usulubi ne mai kyau. Ya bunayya, ya kai ɗana, amma bai ce ya kai wane, ya kira sunan shi ba. Me yasa ya ɗauki ya ce ya ɗana, bai kira sunan shi da ya karrabu ba?
Saboda kalmar, akwai kalmomin da suke nuna soyayya da tausayi da ƙauna. Su karan kansu in kana ma mutum wa'azi da su, suna da tasiri akan zuciyar shi. Yanzu ko da mutum ne kaga yake kuskure ka hanya baka san shi ba, sai ka zo, "Assalamu alaikum." Ce, "Alaikum salam." Ka aboki na kana cewa aboki na, zai shi wani sako ya isa a zuciyar shi da ke nuna cewa me ka ɗauke shi da daraja, kamar wani mutumin ka ne na musamman. Ka ce, "Aboki na, wannan abin da kai bai dace." Aka ya ce, "To wallahi haka ne, na gode." Amma kana zaka ce, "Kai, kai, kai ubana ne," saboda ka kira shi da irin salon da bai dace. Shi yasa ya mai aiki da lafazin mai ya bunayya, ya kai ɗana. Kamar yadda Annabi Ibrahim lokacin da ya zo zai baban shi wa'azi, ya ce ya abati, ya baba. Da ya ce ya kai babana, wato uban zai yi cewa wannan lafazin akwai girmama, ba ya rena shi ba ne, a'a, matsayin nan nashi yana nan. Shi yasa ya ce ya abati, ya kai babana. Shi kuma Luqman ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, ya ce la tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Me yasa ya fara da shirka? Saboda shirka ita ce tubalin, yake ta tauhidi shi ne tubalin rayuwa. Duk abin da za ka rayu a kai in ba tauhidi, sunanka hasararre duniya da lahira. Shi yasa dukkan mutanen ƙwarai ba abin da suke tsoro kamar shirka. Saɓanin mutane a yau, galibinsu abin da suke ma 'ya'yansu tarbiyya, kai dai ko kai lakkul saboda ina so ka zama kaza, kai dai ko kai ƙoƙari ka iya aikin nan saboda in mutum baka iya aiki ba rayuwarka ba za ta yi kyau ba, kai dai kai ƙoƙari ka iya sana'a. To kaga waɗannan nasihohin suna da kyau, amma ba su ba ne a gaba. Yadda za ga mutum ya ba da muhimmanci wajen bokon ɗan shi, ya sa ido, in ya zo ya sani, in bai zo ba ya sani, ya ɗauki ne yana biye da shi, ya ɗauki mushe mai kurde mai zo duka sai da ƙafa yake bin karatun yaro. Haka in harkar kasuwanci, in ya ɗora mishi talla yana bibiya nawa ya sayar, nawa aka ci riba, nawa aka waɗi. In aikin hannu ne haka ake bibiya, ana bin diddigi. To addini shi ya cancanta a wannan. Da haka cewa waɗannan ababen gaba ɗayansu ana bibiyar yawo akai kuma alheri, amma tauhidi da addini shi ne a gaba. An fahimci wannan? Shi yasa a musulunci abu na farko da ake ware wa'azi akai shi ne tauhidi. Shi yasa annabi da ya zauna Makka sallallahu alaihi wasallama sai dai shekara 10 ba sallah, ba azumi, ba hajji, ba zakka, qulu la ilaha illallah kawai ake cewa, tsantsar tauhidi. Shi yasa Luqman sai zama to abu na farko da ya ware dan shi wa'azi akai shi da Allah ya kawo shi ne tauhidi. Ka ji tsoron shirka. Me shirka? Shine haɗa Allah da wani cikin abin da yake haƙƙin Allah. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani. Allah ake ma yanka sai kai yanka saboda addini. Allah ake ma sujada sai kai ma wani sujada wanda ba Allah ba. Allah ake rantsewa da shi sai ka rantse da wani wanda ba Allah ba. Allah ake roƙo idan an shiga matsala, ana so a samu lafiya, ko ana so a samu arziki, ko ana so a samu aihuwa, ko ana so a samu tsaro, ko ana so a samu haɓaka ta rayuwa, Allah ake roƙo, sai ka roƙi wani Allah, to kai shirka. Shi yasa malamai suke cewa abinda ake cewa shirka taswiyatu ghairi llahi billahi fi ma huwa min khasa'isillah, daidaita wani Allah da Allah cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki. To mutanen kirki ba abin da suke tsoro kamar shirka. Shi yasa Annabi Ibrahim, kaga ne shine imamul muwahhidina, wanda Allah ya kira cewa inna Ibrahim kana ummatan, shi kadai matsayin jagora ne wanda ake kwaikwayo da shi a babin tauhidi da imani da bin dokar Allah. Amma sai ga Annabi Ibrahim yana addu'a yana cewa wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah ka tseratar da ni da 'ya'yana daga bautar gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Shirkan nan, gumakan nan, ababen da ake bauta ma da ba Allah ba, ya ce ya Allah sun batar da mutane da yawa, da haka Allah ka tsare ni da 'ya'yana kada mu shirka. Shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji ma mutane tsoro, wato musulmai wanda ba su shirka babba, Mafi girma abin da annabi ke ji musu tsoro shine karamar shirka. An fahimci wannan? Kenan kaga dole sai ya zama to ɗanka kame tarbiyya kan imani, kan son Allah, kan son Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmama alqur'ani, girmama addini, gudun shirka, tsoron shirka, nisantar sabon Allah. Dole sai ka dasa wannan a zuciyar ɗanka. Saboda Luqman ya ce wa ɗan shi, inna shirka la zulmun azim. Lalle shirkan nan zunubi ne mai girma. Babu wani sabo ko laihin da mutum za ka yi mai girma da muni a wajen Allah kamar shirka. Kuma shirka ce kadai zunubin da in ka mutu da shi ba yadda za yi Allah ya gafarta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma mutum idan mutum ya mutu yana akan shirka. Shi yasa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo rasuwa ya tara ƴaƴan shi. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Ya tara ƴaƴan shi yana musu wasiya, yana musu wa'azi, yana musu nasiha. Yace me kuke bauta ma idan na mutu? Suka ce na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Za mu bauta ma Allah ne mana guda ɗaya, wannan shine ubangijinka, ubangijin babanninka, su Annabi Ibrahim, su kaza da kaza da kaza, ilahu wahid wa nahnu lahu muslimun. Shi yasa Annabi Yaqub wannan nasihar da yake yayi ta unhana, sai ga ɗan shi Annabi Yusuf, bayan Allah ya bashi ɗaukaka da daraja, yana addu'a yana ta tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah, idan za ka karɓi raina, karɓi raina ina musulmi, kuma ka riskar da ni cikin mutanen kirki. Da ka nuna ma ɗanka cewa ba abin da yake da muhimmanci kamar musulunci, kuma ka nuna mai duk inda zai shiga, duk abin da zai taɓa addini shi kada ya yi. Kuma ka nuna mai cewa ƙara ya mutu ya rabu da duniya da ya yadda ya hasarar duniyar shi. Shi ne ma'anar wannan maganar wa inna shirka la zulmun azim. Ha? Ya yi hasarar lahira, ya yadda ya mutu a nan duniya ya hasarar duniyar da ce ya yi hasarar addini shi da lahirar shi. Shi ne ma'anar inna shirka la zulmun azim. To amma yau za ga mutane suna sakaci da shirka. A bakaɗan Allah zai jarrabi mutum da shi sai ga ya ridda. Rishin lahiya, mutum zai kwanta baya da lahiya, maimakon ya haƙura, in ma zai mutu ne, maimakon ya haƙura ya mutu da imani, a'a, sai ga ƙara ya je wajen bokaye. Mutane sun mai da cewa Allah baya iya biyan bukatun sai dai sun zo wajen bokaye. Mutum baya da lahiya, wajen bokaye. Yana fama da talauci, bokaye. Kasuwa ba ta dangaci, bokaye. Lakwal yana so ya examen, a kai shi wajen boka. Komai bokaye. Mace ce kishiya, bokaye. Ina Allah? Babu. An yi watsi da Allah. Saboda mai iyayensu ba su yi musu irin wannan tarbiyyar da Luqman yake ma dan shi ba. Ba nuna ma hatsarin shirka ba, ba nuna ma munin shirka. Sai Allah ya ce wa wasainal insani, lalle mun yi wasiya ga dan adam, bi walidayhi, game da iyayen shi guda biyu. Shi dan adam wasiya, ana maka wasiya ne da abu mai muhimmanci, mai girma. Da haka Allah ya muna wasiya mu ɗan adam game da iyayenmu guda biyu. Haƙoƙi mafi girma a musulunci guda uku ne. Na farkon da yake duk wani haƙƙi girma shine haƙƙin Allah. Mai bi mishi shine haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine haƙƙin iyaye. Shi yasa za ga wurare da yawa a cikin Qur'ani sai ga Allah ya haɗa haƙƙin shi da na iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidayni ihsana. Wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidayni ihsana. Saboda me? Iyayenka su ne sanadiyar ka zuwa duniya. Duk wanda zai ci moriyarka, ko duk wanda zai unwane ka, ko duk wanda zai taimaka ma a duniya daga cikin 'yan adam da kan rayu da su a yanzu, bayan iyayenka zai. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya mana wasiya mu kula da iyaye. To ya mene ne kyautata ma iyaye? A me ake kira birrul walidain, kyautata ma iyaye? Ha? Da'a. Bai ba?
Biyayya.
Idan bai saba ma Allah.
Idan ba ta saba ma Allah, shikenan. Duk abin da ake kira kyautata. To, shikenan.
Saboda
Ha? Yi musu addu'a.
Da taimaka musu.
Idan aka ce yi ma iyaye ɗa'a, duk abin da ake kira alheri a addinance ko a al'adancen da bai saba ma shari'a ba, to ya shiga cikin iyaye ɗa'a. An fahimta? Kenan gini kan wannan, yi musu hidima, yi musu aiki, in su aiki ka kashe, an fahimta? Idan ƙarhinka ya kai, yi musu ɗawainiya, ciyar da su, shayar da su, kula da abincinsu, kula da tuwonsu, ba su matsugunni, idan ba su da lafiya yi musu magani, ɗaukar sharji ɗinsu, wannan duk ya shiga cikin birrul walidai. Sannan bayan wannan kyautatawar ta aikace, ha? Bayan kyautatawa ta aikace, yi musu magana mai kyau. Yau, ko da kana yi musu aiki, amma ka yi gari sai ka yi tsuki, ko kuma aike kana gunguni. Kun sa kuma sanin wannan? Aike shi ya tafi, amma yana gunguni. An fahimta? Wato iyaye ba a gajiya da su. Yadda kake ɗan jariri suka yi haƙuri da kai, to su ma in aka yi ariyar rayuwar ta ci baya, suka zamanto sun tsuwa, wani lokacin mutum ya tsuwa sai koma kamar jariri, to kai ma a lokacin sai ka yi haƙuri da su. Shi yasa Allah yake cewa, wa qada rabbuka imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, sai ce wa qul lahuma qawlan karima. Idan iyayenka guda biyu suka tsufa tare da kai, ko ba guda biyu ba, guda ɗaya ne daga cikinsu ya tsufa. Me yasa Allah ya kawo tsufa? Saboda tsoho mutum ne mai wuya sha'ani. Inda aka ce wa mutum ya tsufa, ha? Kun san radiyo mai zare? Idan lokacin da zaren nan ya kama shi na wudin nan, to haka tsoho yake. To in mutum ya tsufa, ya yi buƙatar kulawa, shi yasa Allah ya kawo lokacin da suka tsufa. Sai Allah ya ce, to idan ɗayansu ya tsufa ko duka biyu, ha? To tunda suna da wuyar sha'ani, za su ɓata ma da rai, sai Allah ya ce, fala taqul lahuma uffi. Fala taqul lahuma uff. Ko da uff, asulin uff, ha? Kamar waɗansu daga cikin malamai sukan ce, a lokacin da wani abu ya shiga cikin hancinka, yadda a al'adance za ka ji hancinka ka buso abu, uf ɗin nan, to ko da haka da kai mai iyaye. To wannan kalma mafi karamci kenan, to ina ga gunguni, ina ga bakar magana, ballantana idan can zagi. Ai duk wanda kaga yana zagi ya to ya ga su masu danna albarka. Ba wai kai ka zage su da kanka ba. In ma wani ka zaga, wani ya zage su, Allah ya tsine ma albarka. An fahimci wannan? Ka zagi uban wani, ya zagi naka uban, to Allah ya tsine ma saboda kai ka ja aka zagi ubanka. To ina ga waɗannan sakarkarun matasa da zaga wai wasa ce, sai mutum ya zagi ubanka, wani cikin wasa ne. Mutum ya zagi ubanka, ya zagi uwa, kuma ana dariya, wani lokaci waɗansu har da gyamma da hura, wai wasa ce ana zagi juna. Wasa ko ina banda bakin biki. Duk yadda kake da wasa da mutum, kada ka taɓa iyayen shi, shi ma kada ya taɓa naka. Saboda ba wurin wasa ba. Sannan Allah ya ce, wala tanharhuma, kuma kada ke mu uwaye ka tsawa. Kusa ko wanda idan ya ga Allah ya bashi daraja, malami ne yana da ilimi, ya samu ɗaukaka, sai ya yanzu uwayen shi yaran shi. Ko kuwa yana da kuɗi, yana da ‘yan aiki miliyoyi sun taru, ya ga dama ya uban shi tsawa. Ko kuwa yana da mulki, sai ya baban shi tsawa. Allah ya ce to wala tanharhuma, kada kai musu tsawa. Kuma in ka zo za ka yi musu magana, wa qul lahuma qawlan karima, kai musu magana ta mutuntawa da darajartawa. An fahimci wannan? To kaga wannan yana cikin ma iyaye biyayya da. Sannan yana daga cikin ma iyayenka addu'a. Kuma uwaye ba sai sun mutu kai yake musu addu'a ba. Tun suna da rai. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah kai musu rahama, ka tausaya musu yadda suka ainihin yi min tarbiyya, Suka kula da ni ina yaro ƙarami. To wannan yana da cikin musu biyayya. Idan suna da rai kai musu addu'a, bayan sun mutu kai musu addu'a. In kana da iko na ko da bayan sun mutu, yi musu sadaka, yi musu hajji, yi musu umara, sadar da zumuntar waɗanda suka baro. Kusan ko iyaye sun mutu, alherin su bai tsaya. Sai ka duba kannun babanka, yannun babanka, kannun mamanka, yannun mamanka, kai ta kyautata musu, kana kai musu ziyara, kana yi musu hidima, kana girmamar da su saboda iyayenka. Abokan babanka, makwabtan babanka, aminan shi, bayan babanka ya mutu, to wannan su ne kamar matsayin babanka. Shi yasa Allah ya ce wasu bil insani bi walidayhi, mun yi ma dan adam wasiya da iyayen shi guda biyu. Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Sai Allah ya fara kawo mana daga cikin ni'imomi da gwagwarmayar da iyaye suke yi a kanmu, wanda dalilin da ya sa ka giya sun cancanci ka girmama su. Sai Allah ya ce hamalatu ummu, uwar mutum ta ɗauki mutum wahnan ala wahn, rauni akan rauni, wahala akan wahala. Tun daga radda ta ɗauki ciki sai radda aka yaye ka daga shan nono, uwa ba ta bar wahala. In tana da cikinka, amai, zazzaɓi, ciwon kai, ba komai ma take iya ci ba. Tashi, akwai lokacin da in cikin ya ciki tashi ba ta yi, sai ta cije baki in za ta dukawa aiki, tasowa aiki. In ka fara ɗan motsin nan kana cikin ciki can ka halbe ta, ka yi ta ce wash. Duk wannan ta yi haƙuri, wata amai, wata gudanawa, wata suma ma take. Wata in ta zo kuma aihuwarka ba kuma ƙaramin tashi hankali. Akwai wanda za ta yi ta yi sati tana naƙuda. Naƙuda koda ta minti 5 ce, ba ƙaramin tashi hankali ba. Shi yasa malamai ke cewa da mace ba ta mantawa da naƙuda, da in ta yi su ba ta ƙara yi wa duniya. Amma sai ta manta. An fahimci wannan? Shi yasa Abdullahi bin Umar, kamar yadda yake cikin Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari, ya haɗu da wani ya goyo mamashi, ya goye ta saboda tsananin girmama. Yana ɗawafi da ita, sai ya zo da Abdullahi Umar ya ce yanzu wannan abin da kaga na yi wa mata yanzu ban biya ta ba haƙƙin da take, ban kyautata mata ba. Ya ce mishi kalla, ko da nishi guda na naƙudan ta baka biya ba. Saboda uwaye wahala su. Abinci wannan in tana ciki ba duk abinci ke ci. Galibi wata 9, wani ma sai isko shekaru ne. Sai ya canye shekara guda cikin ciki kayan yanzu. Shi ne ba wasu ke ce ma shekara ya shekare. Sannan ya ka zo aihuwar ta tashi hankali. Bayan aike ka yanzu goma ta ƙare ba, shayarwa. Idan ba ka da lahiya ba ta iya kwana. Ƙarye 3 na dare kowa na kwana, ta tashi ta sabawa, ta goya, ta je ta dawo, kai dai ka samu kai kwana. Haka uwaye mu duk suka yi muna. Ba insha Allah, sha Allah ba. Allah ya magana haka ma aka. Ko ba haka nan ba ne? Sannan aka zo kuma fitsarinka, kashinka, kai mata tunkuɗi, kai mata abu. Haka ta yi ta jurewa. Ta yi ma wanka. Bayan ka yi ta shan nono kuma har yanzu kula da kai ɗawainiyar ka kaza kaza, sai ka girma. Yanzu ka zan mutum kamar yadda Bahaushe ke cewa. Kuma ba wanda kai na sai. Kai ka san kai da kanka ya busa ƙaho, ya kamata ka ruga da gudu ka shiga jahannama da kanka, ba sai an mai sai. Wanda kai ma wannan hidima in baka girmama ta. Shi yasa a musulunci uwa ta yi uba girman haƙƙi. Uba da ban galibi wahala shi bata huce ci ba, sha, tuwa, kula da iliminka, kula da lafiya. Amma cikakken wahala uwa ta yi uba wahala. Kuma galibi ɗa ko lalacewa yi, sai ka ji mu maza mu ke cewa wallahi wannan ɗan naki yanzu ya zama ɗanka. Amma in ya zama babban malami ko ya zama babban mai kuɗi ko babban mai sarauta ko aike ya yi na kuɗi, duk sai ka daddanne ka tattaushe. Ka ba da ruwa ci ɗanki ne kuɗa rai. Yanzu da ya zama ƙwarai ɗan kai. Shi yasa wani sai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya manzo Allah, da uwa a cikin duniyar nan wane ne ya cancanta in kyautata mai? Manzo Allah ya ce mamaka. Ya ce sannan wa? Ya ce mamaka. Ya ce sannan wa? Ya ce mamaka har so uku. A nan ya ce sannan babanka.
To wanda za a ga wani mutum ya girma, wani lokaci matar shi ta raba shi da uwayen shi. Ya yi son matar shi saboda uwar da ta yi. Ko kuma me ka ga me saboda soyayya da take da wani samarin da bai ma arme ta ba, sai ta ci mutuncin uwaye. An fahimci wannan? Sai Allah ya ce wa fisaluhu fi amayn. Yaye mutum shayarwa da kula da shi da yaye shi da ɗawainiyar, sai Allah ya ce fi amayn, cikin shekara 2 wake wani. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. Shayarwa tsawon shekara 2 waye. A ɗaya ayar Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ɗaukar cikinka da shayarwarka tsawon wata 30 ke. Allah ya ce shayarwa shekara nawa? 2. In aka cire shekara 2 cikin wata 30, wata nawa ga saura? Wata 6. Shi yasa malamai suka ce duk wanda mace ta yi wata 6 a gidanka, to ba ka da hujjar cewa wai ba ɗanka ba ne ta. Eh, wata 6, ai ko a ruwan sanyi ake shan ciki ta sha shi. Eh, wata 6 ba ka da wata hujja. Sai Allah ya ce anishkur li. Muka ce ma dan adam, Allah ya ce anishkur li, ka gode ni, ka gode ma Allah da ya halicce ka. Kana cikin ciki, yanzu dukkan mu a nan mun zauna a cikin ciki, ba ma iya tuno yadda kana a cikin ciki. Kana a cikin cikin nan Allah ya hada halittar tun kana bari ka koma jini, ka zama tsoka, aka busa marai, ka sheda, ka ci, ka sha cikin tsaro da security da lahiya. Wannan kaga dole ka gode ma Allah. Sai Allah ya ce wali walidai ka kuma iyayenka biyu ka gode musu saboda sun kula da kai. Sai ga mutum ya ce shi wallahi ya gane gidan nan ba wai ba su shi. Wa yake gaya ba haka? Wai gidan da keta ake, wallahi ana hasada ta a gidan nan, akwai yan bakin ciki a gidan nan. Wai uwaye shi uwa kai ba ta son ka, kan nan naka na zurowa sai ta matse ci da shike ba za ka iso. Shi yasa Allah ya ce ka gode ma iyayenka, sannan kuma ka gode ma Allah. Allah ya ce ilayyal masir, makoma a wajena take, ma'ana ga Allah ake koma. Sai Allah ya ce wa in jahadaka, idan iyayenka guda biyu suka yi gwagwarmaya, suka yi yunkuri, suka yi ƙoƙari ala an tushrika bi, na kai shirka da Allah, ma laysa laka bihi ilmu, abin da ba ka da wani ilimi game da shi, wato ba hujja, Allah ya haramta. Allah ya ce fala tuti'hum, kada yi musu. Ashe kaga asuli iyaye duk abin da suka yi umarni da shi in ba sabon Allah ba ne, to dole ya yi musu biyayya. Manzo Allah ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne cikin abin da ba sabon Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yi ma uwaye biyayya, ba a yi ma halitta biyayya cikin abin da yake sabon Allah. Babanka ya ike ka zo so min taba, me hukuncin sayan taba? Haramun ne, to ba ka zo, ba a zuwa. Ni a yake eh ba ka yi haƙuri ka aiki, amma yanzu kuma wannan doka ce ta Allah, dokar Allah kun ta yi taka. Ku lura ba cewa ka ci mutuncin shi ba, amma kuma ba za ka yi biyayya gare shi ba kai samu Allah. Wa na zo kai gidan bokan can kai min bakin bunsuru, ha sai ka sha bunsuru, kai kasuwa ka saida, ka je kai cewa ne mai kyau ka kawo gida. Ce ba ga wannan ce wannan abin nan. In boka ya taɓa alhaji ba kawo su, ba kawo su ne ba kun ci wani shows ba, ba ya ba wannan matsiyaci ba. Ina tuna shekaru da yawa akwai yaron da taɓa baban shi kuna kasuwa, baban shi kale kale irin wannan gidan sharrin da kale kale, baban shi ko ba shi kuɗi ce je ya yanko mai, sai je so kilo shinkafa ya kai in ce ka so kale kale, ya ce a kale kale ce aka ce so ce sai aka bai sa sai so wake. Baka ji abin da na ce ba ne? Ce baba mu ci shinkafa da wake ya yi muku kuɗin da gidan kale kale. An fahimci wannan? Wato da iyaye in sun kasa ba Allah ba ya musu biyayya. Babanka ko mammakka ta ce tun da na yi kwaɗa da wani ko na yi kwaɗa da wanci, kar ka ƙara musu magana, to ba a biyayya, saboda Allah ya haramta gaba. An fahimci wannan? Shi yasa idan iyayenka suka ce ai shirka, Ba ka yi musu biyayya. Mamma ka taje wajen bokaye ko taje wajen yan tsubba ta amsu kayan tsubbace tsubbace ko shirka, ko babanka a ce a saboda a baka kariya, saboda aikin kai samu ci gaba, saboda tsarin kasuwa, saboda kaza da kaza, a amsu ababen shirka da sabo a baka, babu biyayya, ba a yin biyayya. An fahimci wannan? Amma duk da ba za ka yi biyayyar ba, sai Allah ya ce amma wa sahibuhuma fi dunya ma. Kai abuta da su, ka zauna da su a duniyar nan cikin alheri. Wato ko da sun sa ka saɓon Allah, ba bakar magana za ka yi musu ba, ba cin mutuncinsu za ka yi ba, ba rishin kunya za ka yi musu ba, cikin ladabi da biyayya za ka nuna musu wannan abun baya da kyau. Da haka su yi haƙuri, ba za ka iya yi ba. Ba don ba ka son su ba, sai don Allah ya hana. An fahimci wannan? To abin da ke faruwa na matsala wajen 'ya'ya da yawa, in ya ga baban shi abin da yake ba kyau, to shi kuma sai ya ji kenan yanzu yana da hujja. To sai ya aiki da wannan yan baban shi. Wannan kuskure. Baban ka ko ya fir'auna kahirci, haƙƙin shi bai faɗuwa sama. Asma binta Abi Bakr lokacin da uwarta bata shiga musulunci ba, da ta zo wajenta, ta ce ki haƙuri, ba zan iya tarbanki ba tunda baki musulunta ba, sai na je na tambayo annabi in ji ko ya halatta ko bai halatta ba. Ta je tambayo annabi, manzo Allah ya ce mata sili ummaki, je ki sadu da dangantakar mahaifiyarki. Shi da Allah ya ce ni la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Da haka iyaye ko da suna kan bid'a, ko da suna kan shirka, ko da suna kan saƙon Allah, saƙon ne ba za a yi ba, bid'ar ce ba za a yi musu biyayya ba, ba za a yi musu biyayyar shirkar ba, amma cikin ladabi da biyayya ba za a ci mutuncin su ba. Sai Allah ya ce wattabi ka bi sabila man anaba ilayya, hanyar waɗanda suka komo zuwa ga ma'ana iyayenka sun bi hanyar shi ɗan kada kai ka bi hanyar Allah. Shi yasa Ibrahim ya zauna ya yi baban shi wa'azi, ya ce ya kai babana, ilimi ya zo min daga Allah, ya kai babana kada ka bi shaidan, ya kai babana in ka bi shaidan halaka za ka yi. Amma duk da haka kuma sai ya kan gare shi. Kun sa akwai uwayen da suke ganin ɗansu bai yi musu wa'azi. Kai, ni za ka karanta ma hadisi, ni za ka gama aya, a gaishe ka malam, wato yanzu ka yi karatu, ni ne ma za ka yi mawazi. To tsoho me yasa ka sashe karatu? Ba dan ya gane gaskiyar ba. To ya hadisi ya biyo ta kanka, sai ka haƙura. Eh, sai a karanta ma hadisi. Kuma wannan shine umfanin ɗanka ya sa ka hanya in ka kauce, shi ma in ya kauce ka sanya shi hanya. To wajen yi ma iyaye wa'azi ba a manta da matsayin su kamar yadda muka. Kuma akwai lokacin da kaga kai in kai magana abun zai zama fitina, ba dole ba ne kai sai kai magana. Wanda duk kasa in kai mishi nasiha ba zai karɓa ba, kamar iyayenka ko abokinka wanda ba zai karɓa gare ka ba, ko mijinki in bai karɓa gare ki, to sai ka nemi wanda yake shi, sai ka je ka samu dattijo irin shi, sai ka gaya. In kana so ma ba sai ya gaya mai kai ka aiko shi ba, ka dai gaya mishi yana kaza da kaza da kaza, ku da dattijawa ku yi mishi magana. Ko ka je ka samo shi ma nashi baban, ai ko baba da baban shi yawa, to baban baban in yana da rai, in baba ya gagara sai a daga kara shi ba zuciya. Ko kuwa malaman da yake girmamar da su, mutanen da yake sauraron su, wanda yake karɓar shawarar su, duk sai ka je ka gaya musu. Allah ya ce ilayya marji'ukum thumma ilayya thumma ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni ne makomar ku take. Allah ya ce fa unabbi'ukum, sai in ba ku labarin bima kuntum ta'malun, abin da kuka kasance kuna aikata. Wato duk abin da muka aikata a nan duniya, alheri ko sharri, gobe kiyama sai Allah ya ba mu labari. Da haka abin da ka shibka a nan duniya shine zaka girba gobe kiyama. Lokaci ya ƙure muna, sai mu kwana a nan, sai a darasi mai zuwa sai mu kammala insha